Barkanku da zuwa Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. A cikin kuma wannan sabon labari namu da zan fara kawo muku yanzu, mai suna Dubu Jikar Mai Carbi. Littafi ne da ya samu rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan mai suna Amira Adam. Da fatan Allah ya ƙara mata basira, amin summa amin. Idan dai ba ku manta wannan marubuciya ba, ita ce marubuciyar da ta rubuta littafin Indo Sarƙa, sannan kuma ta rubuta littafin Ɗan Ba Ƙara da kuma Wanda Bai Ji Bari Ba, haka zalika ita ta rubuta littafin Jariri wanda kuka saurara a tashar Farida Effects. Ga waɗanda ba su saurari waɗannan labarin ba, sai in ce musu sorinsu, domin kuwa nishaɗi ya bar su a cike a cikin wannan littafi da na jero, kuma duk mun karanta su suna cikin wannan channel tamu ta YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. To albishirinku, yanzu ma ga mu ɗauke da sabon labari mai suna Dubu Jikar Mai Carbi. ‘Yan uwa, a yi nishaɗi lafiya. ‘Yan uwa, sannan ku yi haƙuri, wannan labari ba kullum zai dinga zuwar muku ba, amma insha Allahu zai dinga zuwa akai-akai. Dubu Jikar Mai Carbi kashi na 1. Babban gida ne mai ɗauke da ɓangare daban-daban har kusan sashen mutum 12. A taƙaice za mu iya cewa gidan gandu ne da ya haɗa kakanni, ‘ya'yaye da jikoki. Garin Ɗangoro yana ɗaya daga cikin ƙananan ƙauyukan da ke cikin garin Kano. Allah ya azurta su da noma, kiwo da kasuwanci. Gidan Malam Barau mai dogon carbi sanannen gida ne a kaf cikin garin Ɗangoro. Tun daga titi idan ka tambaya za a kai ka har cikin gidan, sakamakon gida ne gidan yawa, don wani lokacin mutane na yi masa laƙabi da gidan 'ya'ya da yawa. Gidan mai dogon carbi cike yake da mutane sakamakon wayar gari fa da suka yi da rasuwar rashin wannan dattijo mai yawan shekaru. Ba iya gidan ba, hatta garin Ɗangoro ya girgiza da rashin wannan dattijon mai dogon zamani. Yaya Babba da Inna Furai su ne matan wannan dattijo da ya rasu, mutuwar ba ƙaramin taɓa su ta yi ba. Bisa ga al'adar Malam Bahaushe, a ranar da aka yi mutuwa mutane sun fi nuna damuwarsu ta hanyar koke-koke, kukan ma yana taƙaita yawanci bayan an kai mamaci. Hakan ce ta faru a gidan mai dogon carbi, domin an fita da gawarsa a yi mata sallah, yara da manya sai kuka suke yi. A gefe ɗaya Hali Dubu na hango ta rakuɓe sai muzurai take, lokaci-lokaci tana share hawaye. Sai dai cikin zuciyarta haushin mutanen gidan take ji, saboda ta lura babu wanda yake bi ta kanta don ya rarrashe ta, duk kuwa da irin kukan da take yi. Kallon su ta fara yi tana ayyana irin abin da za ta yi domin ta janyo hankulansu kanta, tunda ai ita kamar ta fi su jin mutuwar, ko don kuwa suna yawan faɗa da mai dogon carbi, amma kafin ya rasu ai ita ma kakanta ne. Sumi-sumi ta tashi da yaƙunannen hijabinta ta hanyar soron gidan tana waiwaye, sai da ta je soron ƙarshe daga shi sai fita. Hali Dubu ta ɗora hannuwa biyu a ka ta dawo cikin gidan da gudu tana cewa, "Wayyo Allah, wayyo ni na shiga uku na lalace." Lokaci ɗaya hankulan mutanen gidan ya dawo kanta, da sauri aka yi carko-carko a kanta, masu jero tambaya na yi, zuciyarta ƙal, don ko ba komai ita ma za a rarrashe ta kamar yadda aka saka su yaya Babba ana ba su haƙuri.
A fakaice take satar kallon su tana sake sharce hawaye, amma ta yi biris, babu wanda ta tankawa duk irin tambayoyin da mutane suke yi mata. Baba Munkaila ne ya shigo ya hango cincirin da mutane a tsaitsaye, da sauri ya ƙarasa wajen. Ganin Hali Dubu a zaune ya sa ya ja guntun tsaki sannan ya buga mata tsawa. Ke, lafiya kike yi wa mutane ihu kamar sabuwar marainiya? Kamar kuwa sabuwar marainiyar haka ta ɗago shanyayyin idanuwanta ta kalle shi, sai kuma ta waiga ta saci kallon ƙofa ta kuma duƙunƙune kanta cikin alamun tsoro da firgici. Kamar haɗin baki dukkaninsu suka kalli bakin ƙofar suna neman ƙarin bayani. Babu abin da ta furta musu sai ma kuka da take yi tana nuna musu ƙofar da ɗan yatsanta. Baba Munkaila tsawa ya sake buga mata ya ce, "Me a can ɗin?" Hali Dubu ta kuma kallon ƙofar ta rushe da kuka tana cewa babba ne. Cikin haɗin baki duka suka ce babba kuma wane babban? Bata bi ta kansu ba sai kawai ta baje a wajen ta fara wata irin birgima tana cewa wayo babba ne ya tafi ya bar ni. Takaici ya rufe Baba Munkaila domin ya san za a rina, don ya tabbata ganin Dubuliya tana wannan kukan ba banza ba. Cikin faɗa-faɗa ya fara yi mata magana amma ko gezau ba ta motsa ba. Can gefe ya hango wata igiyar dabbobi, ai kuwa bai yi wata wata ba ya fara tafka mata, tana jin shigar bulalar ta tashi ta cikin gida da gudu. Can ɗakin yaya babba ta shiga ta haye ƙarshen gado tana kuka, ga haushin Baba Munkaila ya tsinka ta a cikin mutane. Tambayar duniya yaya babba ta yi amma Dubuliya kanzil ba ta ce da ita ba, sai ma ta yi zamanta a nan domin duk duniya babu abin da Hali Dubu ta tsana kamar taron jama'a a gidansu. Domin ba ƙaramin takura take yi ba, dalilinta kuwa haka ta yanda za ta ji mutane ba ta ji ko kuma ta cika rashin ji kamar 'yar aljanu, ba ta son mutane. Tana daga kwance dabara ta faɗo mata ta yanda za ta kori jama'a a gidan ta ruwan sanyi domin ta san yadda dangin su suke sai a kusa 40 da mutuwar da sauran baƙi tsirari a gidan. Saboda haka babba mai dogon carbi ya saba musu tun yana raye, idan suka zo taro baya barin 'yan uwansa su koma a kwana kusa. Wannan dabara ta ba ƙaramin daɗinta ta ji ba, don har sai da ta murmusa saboda farin ciki kamar wacce aka tsira wa allura ka ta zabura da sauri ta fice daga ɗakin yaya babba. Ita kanta yaya babba ba ƙaramin daɗi ta ji ba kasancewar duk duniya babu jikarta da take so kamar ita, sakamakon marainiya ce gaba da baya. Dubuliya tana fita ta ji garau da ita kamar ba ita ta sharɓi kuka ba, nan fa mutane suka fara yi mata tsiya har da masu cewa dama ita zuma ce sai da wuta, wasu kuma su ce gara da yi mata haka gashi ta ware ta koma harkokinta. Shiru ta yi babu wacce ta tankawa, sai dai duk wacce ta yi magana tana auna maganar ta a mizani domin ta san irin hukuncin da za ta yi mata. Tun da magariba ta doso Dubuliya ta fara haɗa kayan aikinta a fakaice cikin hikima da basira ba tare da wani ya fahimci halin da take ciki ba. Sakamakon babban gida ne kowa da wajen da yake nema ya kwanta saboda ko'ina a wadace yake. Hakan ne ya sa yaya babba bata damu ta ga halin da Dubu take ciki ba. Ta san za ta iya tafiya sashen Baba Munkaila ma ta kwana. Da daddare gidan ya yi tsit banda kukan tsuntsaye da ƙananan dabbobi babu abin da yake tashi sai munsharin bacci da yake tashi daga ɗakuna daban-daban. Dubuliya tana daga sashen Baba Rufa'i cikin ɗaya daga cikin ɗakunan 'ya'yan gidan. Sai da ta ci baccinta ta more sannan ta farka cikin talatainin dare ta ji gidan tsit kowa ya yi bacci.
Sannan ta saci jiki ta zaro kayan marigayi Baffa, ta saka rigarsa da babbar riga har da hula, ta naɗa rawaninsa, ta ɗauki zabgegen carbinsa ta maƙala ta fito. Hasken farin wata ne ya haska mata hanyar da za ta rinƙa bi har ta fice daga sashen gaba ɗaya, can wajen da ya zame wa mai gari, can wajen da ya zame wa marigayi Baffa mai carbi, wajen Awwala, can ta je ta tsuguna. Daga nesa idan ka hango Dubu a tsugune sai ka rantse da Allah Baffa ne, sai da ta waiga hagu da dama sannan ta taƙarƙare ta fara zabgo kaki irin na yadda Baffa yake yi. Baba Sule da ke kwance cikin baccinsa ya fara jin alamar kaki tamkar yadda mahaifinsu yake yi duk asuba. Fakare yana zare idanu yana cikin wannan yanayin ne ya sake jin an yi kaki har da irin tarin tsofaffin nan da Baffa yake yi. Janyo wayarsa ya yi yana dubawa ya ga ƙarfe 2n dare. Nan take ya murza idanu yana sake kasa kunne. Dubu kamar ta san ana sauraron ta ta kausashe murya, sai ka rantse da Allah Baffa ne yake magana, ta fara cewa, tabbas rayuwar barzahu daɗi gare ta. Baba Sule ya waro idanu wacce cikinsa na karta masa don ya tabbata ta dabbobin gidan da suna magana da za su ce sun shaida. Maganar Baffa ce cikin daren nan fa yake ji. Dubu na tsugune ta ji alamun tahowa, wata zuciyar ta ce mata ta tashi ta buya, wata kuma ta ce ta zauna ta ci gaba da abin da take yi. Tarin Inna Furai da ta ji ta saci kallonta, ta hango ta da ‘yar buta a riƙe za ta je banɗaki. Dubu wani kakin ta sake yi tana daga tsugune. Hasken farin wata ne ya hasko mata mutum durƙushe da fararen kaya da rawani tamkar marigayin mijinsu. Gabanta ne mummunan faɗuwa, ta fara motsa baki cikin addu'a don a zatanta mugun gamo ta yi. Ɗauke kai ta yi don makar ta ci gaba da kallon wurin da Dubu take. A ci gaba da tsorata ta, sai da ta kusa da wajen da Dubu take ta ji muryar marigayi mijinsu raɗau a kunnenta yana cewa, wato dai ita rayuwar barzahu daɗi gare ta, babban daɗin ma idan ka kawo ziyara tsohuwar rayuwarka sai kuma ka tafi da matarka. Inna Furai na jin haka ta dafa ƙirji tana ja da baya baya, jikinta har tsuma yake yi, ta ce, yau na haɗu da zazzagar rayuwa ni Furera. Allah na roƙe ka kar ka jarrabe ni ta wannan fannin. Dubu na jin haka ta miƙe tsaye tana gyara zaman babbar rigar jikinta, ta sake kausashe murya ta ce, wuni ɗaya har na yi abokai miliyan 1 ba ɗari. Daga cikin fatalu har da masu tashi sama ma a cikin abokan, 'yan sama jannati ku zo ga wani naman mun samu, kuma daga yau mun fara ɗauka kenan a gidan nan. Duk wanda ya wayi gari ya ga likkafani a jikin kayan shi, za mu yi wa ɗaukan amarya. Inna Furai tuni fitsarin da take riƙewa ya samu sukunin tsiyayowa, sakin butar hannunta ta yi, jikinta na tsuma don ma bangon da ke bayanta ya tokare ta. Dariya ce ta so ƙwacewa Dubu, amma ta matse ta ce, ‘yan uwana ‘yan sama jannati, ku zo na fara samo muku ‘yar uwa. Inna Furai ta saki salati tana cewa, yau na haɗu da zazzagar rayuwa, shi kenan tawa ta zo ƙarshe. Dubu sunkuyar da kai ƙasa ta yi ta fara takowa gaban Inna Furai. Ta ce, idan kina son fansar kanki sai kin sake shayar da 'ya'yanki tamkar yadda kika shayar da su suna jarirai. Tun daga kan Lantana, ita ce babbar 'yar gidan Inna Furai, har zuwa kan Sabi'u shi ne autanta. Idan kika kuskurewa hakan tabbaci haƙiƙa sai mun zo ido biyu mun tafi da ke, babu wanda ya isa ya hana. Baba Sule tuni cikinsa ya ɗuri ruwa yana son fita domin ceton matar mahaifinsa, tsoro ya cika masa ciki. Bai gama tsinkewa da lamarin ba sai da ya ji an fara kiran 'yan sama jannati. Dubu don ta ƙara razana Inna Furai ta sake durƙushe murya ta ce, ki isarwa da mutanen gidan nan saƙona. Muddin suka ci gaba da kwanaki Sai na yi musu ɗauki ɗaiɗai, shi kuma na ɗaki da yake laɓe yana sauraron mu, shi kuma ɗauke shi za mu yi gaba ɗaya. Dubu na cikin magana sai gani ta yi Inna Furai ta zube ƙasa. Gabanta ne ya faɗi, ta ji fargabar kar tsohuwar mutane ta mutu a hannunta. Da sauri Dubu ta waiga, sai kuma ta kurma ihu tana maƙe murya, ta zunduma ihu, sannan ta zuba a guje ta yi cikin gida. Ta nufi ma'ajiyar kayan Baffa ta lallaɓa ta shige ta kwanta. Ihun da Dubu ta yi ba ƙaramin razana Baba Sule ba da jin kalaman da aka ce za a ɗauke shi matuƙar ya saki hannun matarsa. Yana daga gefen gado da sauri ya matsa ya kama hannuwan matarsa ya riƙe ƙam don kar a neme shi a rasa. Cikin bacci Sahura ta fara masifa, da yake Allah ya yi ta masifaffiyar mace ce. Tana jin ya riƙo mata hannu ta ce, "Don Allah sakarni uban 'yan nanike." Da yake bacci ya hau kanta bata kuma tamka masa komai ba. Daga ɗaki mai kallon gabas Baba Auwalu ne ya ɗaga labule yana haskowa da fitila zaraf. Matarsa ya Anasu ta miƙe tana tambayarsa, da yake su sababbin amare ne. Daga can nesa suka hango Inna a yashe tana ko numfashi ba ta yi. Gabansa ne ya faɗi ya ce, "Wa nake gani kamar Inna Furai a ƙasa?" Sahura ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Haba Auwaluna, ni ban yarda ita ba ce, kawai magauta ne suka yi maka ture." Duk duniya babu abin da Auwalu ya tsana sama da a ɓata ran ya Anasu, amma tabbas wannan karan ba zai iya haƙura ya bar mahaifiyarsa a wannan yanayin ba kasancewar dare ne, amma bai hana sakar mata murmushi ba ya ce, "Allah shi zai kare ni, amma bana tunanin wani zai yi mini ture cikin dare." Kafin ta yi magana tuna Auwalu ya yi gaba, ganin haka ya sa ta ja tunga ta tsaya, don har ga Allah tsorace take, musamman da ya kasance ranar ne aka yi wannan rasuwa. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Dubu Jikar Mai Carbi. Kada dai ku manta ba kullum wannan labari zai dinga zuwa muku ba, amma insha Allah za mu yi ƙoƙari ya dinga zuwa muku akai-akai. Mun gode. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.